Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Ya sanyin nan, ya muka ji da haƙurin rayuwa. Ya Allah ka tausaya mana. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na ba basu da.
Sarkin labari.
A cikin shirin na yau ma akwai.
Gaskiya ba zan ji daɗi ba, zan iya kora ta ko haka wani gurin.
Kwata kwata ba wata za ka yanzu an zo an samu balle kwanukan mu.
Gaskiya dai gwanda a ce ita kaɗai in ta zo zancen su ya fi daɗi, ko ya faɗa mata ma.
Ba iya su kenan ba, akwai fannoninmu guda biyu masu albarka, wato dai dausayin ma'aurata da lafiyar jarirai, har ma da ƙarin wasu labaran. Ku dai. Yau ma dai karatun labarai ne zai buɗe shirin daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da dokar saka ƙaramin kwando a ƙofar shagon dukkanin wani ɗan kasuwa a kantin Kwari. Sabuwar dokar ta biyo bayan kaddamar da sababbin ma'aikatan tsaftar muhalli 60 da ma'aikatar muhalli ta kaddamar a kasuwar. Daraktan sashen kula da ma'aikatan jinya na ma'aikatan lafiya ta jihar Kano, Alhaji Idris Zubair Dambatta, ya ce haɗari ne buɗe cibiyoyi da makarantun aikin lafiya barkatai ba tare da cika sharda da ƙa'idoji ba, duba da irin haɗarin da hakan ke tattare da shi ga lafiyar al'umma. Jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ta kori Honorable Ibrahim Shehu Bakauye, ɗan takarar da ya nemi tikitin gwamna na jam'iyyar, kan zargin cin amanar su. Bakauye tare da sauran 'yan takarar sun fafata a zaɓen fidda ɗan takarar gwamnan Zamfara na jam'iyyar PDP wanda ya gudana a shekarar 2022 bayan shan kayi a hannun Dauda Lawal a zaɓen fidda gwanin na 25 ga watan Mayun shekarar 2022. Honorable Bakauye ya garzaya kotu ya roƙi a rushe sakamakon zaɓen. Gwamnatin tarayya ta umarci kamfanin mai na ƙasa NNPC ya rage farashin man fetur akan kowace lita da rage raɗaɗin da halin matsin ƙarancin man fetur ɗin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
Sannu Bakori, da haka kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan yadda wasu daga cikin mata suka gwammace su je a ta biyu, maimakon su je a ta farko a yi musu kishiyar daga baya ko ba komai su za su tsora mijinsu akan irin rayuwar da suke so. Daga bakin jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u.
Da saƙon Hajiya Maman TJ Kir za mu fara karanto saƙonnin nasu, inda take cewa: Tabɗijan, zama da abokiyar zama sai tilas, na fi son zama ta biyu. Shi ko mai wannan saƙon dariya ya ce wannan a bayyana take, ai uwar gida ta fi shiga rai a wajen mu mafi yawancin mu maza. Sako daga Sagir Saga yar gaya. Yayin da wannan saƙon yake cewa, ni dai ra'ayina shine gaskiya amarya saboda ita ce sabuwar zuwa, in ji saƙon Muhammad Yarima. To fa, Allah sarki, amma amarya amarya ce fa, Baba Suda za a fi jan amarya a jiki, sako daga Baita Abubakar Dotsa. O, Allah ya kyauta, wallahi gara na zama uwar gida ko ma nawa ne sai a zo daga baya. Sako daga Rukayya Ibrahim Dalawa Tudun Wadar ɗan Kade, ‘'yar jaridar gobe insha Allahu. Baba Suda, a gaskiya an fi jan amarya a jiki, sako daga Liman ‘yar Ganji. Shi ko wannan saƙon cewa yake, gaskiya na fi so na zo a ta farko, in ji saƙon Fatima Adamu Garko. Baba Suda, gaskiyar magana shine na zo a ta farko, sako daga Hauwa Muhammad Hotoro Maraba. Tab, wallahi gara na je a ta farko, dan ba zan yarda na bi tsarin wata ba, sai dai ta bunawa, wannan saƙon Zara'u ne daga Zagi. Ai komai na farko shine garanti, gwara na je a ta farko, in ji saƙon Dahira Yusuf Musa Wudil. Allah ya ba mu ikon yin ƙari da yin adalci, sako daga Isa Ahmad Isa Riruwai. To duba da yanayi na lokaci, za mu dakata da karanto sakonnin naku, da saƙon Rabi'u Musa mai jarida ƙofar Wambai, yayin da yake cewa, ni a ra'ayina gwanda dai ta farko.
An gaida Hassanu. Da haka kuma za mu je ga jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda ya duba akan zance irin na da da na yanzu, inda a da ɗin ake fitowa zance da ‘'yan rakiya tsohuwa ko kuma ƙaramar yarinya, kuma wajibi ne sai an samu ƙatuwar tazara tsakanin saurayin da budurwa, baya ga wata wadatacciyar fitila mai hasken gaske, domin dai idan mata kawo masa tabarma ko sallaya ya zauna a kai fa, to fa ita kuma kujera za ta kawo ta zauna, kuma a zaure wato soro za a yi zancen. Saɓanin na yanzu sai dai a jere dab da dab ana kallon juna kusa da kusa, kamar wani na jin numfashin wani, kuma a wasu lokutan ma a falo ake zancen ko ɗakin samarin gida. Zamani ne ko watsi da al'ada ma dai nan gaba ta fannoni da dama. Amma dai bari mu fara da samarin yanzu ya suke kallon batun cewa a koma fitowa zance da ‘yan rakiya. Jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzo Ta zanta da su.
Zancen zai daɗi, amma dai ba kamar yadda ake so ba. Saboda to ai dole wasu maganganun idan zaka faɗa zaka yi tunanin cewa da yarinya a gurin zaka ɗan ringa jin kunya.
Ta budurwar za ka gaya mata?
Eh.
To yarinya ai ba wani hankali ne da ta bar ta.
A ai kuma yaran yanzu zaki ga da wayo da wayan su ake haifar su.
Baka san da 'yan matan da in za aka zo zance gurin su dama ana haɗa su da yaro ba, wani ma har namiji.
Eh. To ai yanzu zamanin da da na yanzu da bambanci.
Shine kai dai yanzu.
Eh.
In zai za a zo da yarinya zance baka buƙata.
Eh. San samu dai a ce ita kaɗai.
To.
Saboda zan fi sakin jiki in yi hira.
Sai dai gwanda a ce ita kaɗai in ta zo zancen su ya fi daɗi. Ko me za ka faɗa mata ma, ka san yanzu yaro yanzu ana faɗa abu ma yana ɗauka abin a kansa. Saboda yanzu yaran yanzu da wayo ake haifar su.
Su ma 'yan matan sun bayyana nasu ra'ayin.
Gaskiya dai ba zan so hakan ba.
Me yasa?
Saboda akwai 'yan kalaman da zan gaya shi saurayi na wanda kuma zan ji irin kunya kanwata akan na faɗa a gabanta.
Misali aka haɗa ki aka ce dole ki da ita, ya zaki?
To ba yadda zan yi, sai dai mu dan faɗa maganganun mu dai wanda ba irin wanda muka saba faɗa irin can can ɗin nan ba.
Aka haɗa ki da ƙanwarki tare taya ki zance, ya za a yi?
An yi daidai.
Me yasa?
Sabida in aka turo yarinyar, in akwai abin da ma bai kamata a faɗa ba, to sanadiyar wannan yarinyar za a ɗan ji kunya, kuma abin da ake so kenan saboda gudun ɓarna.
Okay, ke yanzu aka haɗa ki da yarinya ce kina son haka?
Eh, yayi daidai.
Aka haɗa ki da yarinya ƙanwarki zance, ya za abin zai?
Gaskiya ba zan ji daɗi ba, kuma zan iya kora ta ko haka wani gurin dan dai yi mata waye ko in bata waya ta haka tana wasa da ita, hankalinta yana wani gurin, za mu dai yi zancen mu kawai mu tashi.
Ita kuwa wata alawa irin ta da, wato dai dattijuwa, ta faɗa wa jakadiya Maryam Alim Manzon yadda ake fitowa zance a baya, hamma da amfanin fitowa da 'yan rakiya.
Idan a ƙofar gida ne ba su da gurin zama, shi ina dama ita tana hagu, su tsagunguna a tsugune kuma a soro ne. Idan tana da abin sakawa na shimfiɗa za ta saka shimfiɗa, amma shi ne akai, ita ba akai take ba. Anwa za ka taho da ita saboda da kin san dai kaɗai ta dai ba ta da daɗi ko kamar yawwa, shi wannan yaro dai kamar shaida ne a tsakanin su.
Tsakanin namiji da mace.
To ina zaune dai ina kallon duk abin da ake, yaro kuma kin san ɗaukan abu ne da shi, ina kallo ya san daidai ya san ba daidai ba.
Dr. Ali Yahudu Suleiman masanin al'ada ne ya yi wa jakada Adamu Abubakar inda Allah ya ƙarin haske kan yadda ake yin zancen a al'adance.
Saurayi zai zo zance gidan yarinya, ta fito su yi zance da shi, a haɗo ta da yarinya ko yaro wanda za su zo su yi zance. Amma yawancin zancen da magariba ake yi a gindin danga ko ƙofar gida. Akwai wani ɓangare na zancen wanda jahilcin jahiliya ya sa wanda ake ce masa tsarance, amma kashi 70 ko 65 na al'umma Hausawa ba su yadda da zance na tsarance ba, wanda budurwa za ta tafi ɗakin saurayi ta kwana. Duk da al'ada da tarihi ya tabbatar ba shimfiɗa ɗaya za a zauna ba, babu wani abu wanda zai kawo alamar cikas na tarbiyya tsakanin ɗa namiji da mace a wannan lokacin, duk da zuwa tsarancen.
Sannu dakta, ai kuwa da yanzu ne da an yi ba daidai ba. Malam Tajuddin Suleiman Ahmad, malamin addinin Musulunci ne da ke nan Kano, ya bayyana yadda Musulunci ya tanadi yin zance.
In dai zance ne irin wanda mu muka sani zance, to wannan gaskiya babu shi a musulunci. Iya sani na fa. A yadda ake shine shi wanda yake son yarinyar da zai aura, to shi zai je gidansu ko kuma inda dai zai same ta ɗin wajen magabatanta, a haɗa shi da ita ya ganta su tantauna. To inda za su tantauna ɗin, wato wuri ne wanda yake ba kawwamamme na daban ba yanda zai zama har wani irin abu iblis zai samu damar da zai wani abu. A'a, a zahiri.
Sannu malam. Wannan batu shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995. Muna da ku. Bisa al'ada kafin ku turo ra'ayoyinku, bari mu je ga shafinmu na Facebook da FM Kano domin karɓar wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka turo. Baba Gaza, gare ka.
To, Aishatu, Baba Suda ne yau masu sauraro tambaya, ya ce a baya akan samu ɗan rakiyar zance ƙaramin yaro ko tsohuwa, amma a yanzu wasu ma sai sun keɓe. Shin ko ina bambanci da ke tsakanin zancen da da na yanzu? Wannan ita ce tambayar da Baba Suda a shafinmu na Dala FM Kano a Facebook, kuma kun amsa masu sauraro. Za mu fara da Mustapha Tahir, yake cewa a gaskiya da yawa samari da 'yan mata ba sa bin abin da ya dace. Wasu ma 'yan matan su suke bin samari, amma Allah ya sauwaƙe, ina muku fatan alkhairi Baba Suda. Yayin da Umar Aliyu Umar yake cewa a da ai in dai ka ji wajen yarinya ko kuma in dai ka je wajen yarinya To fa auren ne, saboda ko dogon lokaci ba a ɗauka, akasin yanzu su ‘'yan matan ba gaskiya, su ma samarin babu ita. Zancen da shine taɗi na gaskiya. Mus'ab Muhammad Hussein ya ce, eh, to gaskiya zamani ya canja, shi isa idan kuka duba baya can wasu ma sai sun shiga ɗakin amaryarsu za su ga wadda suka aura, domin iyaye suke zaɓa musu matan da za su auren, ba masa gari sai sun zo za su ga matar, kaga babu ma batun zance, haka lokaci yake canjawa, Allah dai ya sa mu dace. Yayin da Munir Isiyaku Lima Kumbotso ce zance na da shine zance na gaskiya, a wanda yake da gaskiya da gaskiya wai malam ya sai malam, amma ne yanzu kam sai addu'a kawai. Munir Isiyaku Lima Kumbotso. Kowane zamani da canjin da yake zuwa da shi, fatan dai bai wuce mu ji tsoron Allah akan dukkanin lamuran mu ba. Allah ya ɗauka da lafiya, in ji Sagir Hussein Ilyasu. Fatima Ahmad Umar ta ce a da gaskiya akwai kunya da wadatar tarbiyya, ba ilimi gare su ba, amma suna tafikar da komai bisa turbar addini a wannan zamani. Amma a wannan zamanin akwai ilimi, amma aiki da shi yayi karanci. Mun zubar da al'adunmu mun ɗauki na Yahudu. Allah ka datar da mu, daga Fatima Ahmad Umar Sabuwar Gandu. Nuruddin Autan Hafiz an bato yake cewa wallahi kam shi yasa auren da yafi karko da albarka. Amma yanzu kan ai sai addu'a, lalacewar zamani ne, Allah ya shirya. Ali mai Chelsea dan Maliki yace yanzu an samu wayewa, babu buƙatar ɗan rakiya, idan saurayi ma zai je gun budurwa suna zancen su. Shi ko Yusuf Suleiman Abdullah yace bambanci kawai shine zamani, saboda zamani ne ya sauya komai, ƙarshe ma har 'yar zaman ɗaki aka daina kaiwa saboda rikodin ɗin komai suke yi. Haka kuma yaran duk yanzu sun yi wayo, komai kar suke kallon ku a Alƙur'an. Fatan alkhairi, in ji su Suleiman Abdullah. Za mu karkare da ra'ayin Mujahid S. Musa kai yake cewa to ai yanzu ba wannan maganar, idan mun haɗu da shi aikensa za ta yi ta yi a bashi kuɗi ya je ya siyo alawa. Wasu kenan daga cikin ra'ayin masu sauraro, ra'ayi mai ɗaukar hankali da nazari. Ina ma dai masu sauraro zai tattaki zuwa shafin Mandas da FM Kano a Facebook da ya yi kallon ra'ayoyi akan wannan maudu'i. Aishan Kabara, gare ki.
An gaida baba, dama dai mun san ku irin zancen na da kuka yi. Zargin satar wayar salula ya sa wata matashiya ta yi ido huɗu da alƙali. Don jin ci gaban labarin da makokin wasu mutanen Kibiya, ga jakada Abubakar Sabo.
Matashiyar mai suna Nafisa Tajuddin da ke zaune a layin Audu Utai a yankin unguwar Gama ta gurfana ne a gaban kotun shari'ar musulunci da ke PIP kwana 4 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad da tuhumar shiga ta laifi da kuma aikata sata waɗanda suka saba da sashi na 212 da na 133 na kundin tafikar da shari'ar musulunci na jihar Kano. Kunshin tuhumar dai ya nuna cewa wacce ake ƙara ta laɓaɓa ta shiga wani shagon ɗinki na wata mai suna Hauwa Sunusi da ke unguwar Tudun Wada a nan Kano, har kuma ake zargin ta sibare mata wayar salula samfurin iPhone ta kimanin kuɗi naira 350,000. Kuma ko da ɗan sandan da ke gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashin binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala, ya karanta mata kunshin tuhumar sai ta Musa. Nan ne kotun ta ɗaga zuwa ranar 24 ga wannan wata na ɗaya na wannan shekara ta 2023 don gabatar da shi. A wani labarin kuma, wasu magidanta ne a yankin garin Sayasaya da ke karamar hukumar Kibiya suka yi korafi kan wani kamfani da suka ce ya ruguje musu gine-ginensu. Ga dai zantawanmu da su ta wayar salula.
A dawo ka kantin fara saya wala wani kamfani ne ya zo zai hanya da ya kaya daga saya zuwa Kafin Dalawa zuwa Dariya zuwa Rufan zuwa Babiri. To mu korafin da muke yi, mun san dai ka'ida ne in za a taɓa gidanka rama a biya ka. Biya mu ba kwata kwata ba notice da aka ba yanzu an zo an samu balle kwanukan mu.
Kamfani ne suka zo suke yi mana aikin hanya. To tun kwanaki suke ba mu notice din cewa mu tashi daga gidajen mu za a zo a yi wannan aikin hanya. Mu kuma abin da yasa dukkanin mutanen ba mu tattashi ba, sakamakon ba a zo an sai gidajen mu an biya mu kuɗi da niyyar mu zo mu je mu gina wasu guraren mu tashi ba. Yanzu rana aka zo aka ce mana mun tashi daga wannan gidaje.
Mun kuma yi ƙoƙarin jin ta ɓangaren kamfanin, sai dai hakan mu bai cimma ruwa ba, amma insha Allahu a shirye-shiryenmu na gaba za ku ji mu da ɓangaren nasu. Allah kyauta ya samar da daidaito. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Da haka kuma za mu je ga fannin mu da dausayin ma'aurata da sada ku da Sayyada Hadiza Balanti ce ‘'yar ‘yan gurasa.
Rayuwa akan manufa. Rayuwa ba manufa, rayuwa ce mara ɗanɗano. Matuƙar ma'aurata sun haɗu akan manufa ɗaya, za su rayu ne akan wannan manufar. Amma in aka yi rashin dace, yadda miji yake kallon al'amura da bambanci da nahiyar da ita ma take kallo.
To a nan tushen saɓani yake. In dai manufa za ta bambanta, hanyoyin isa ga manufar ma za su bambanta. A wannan yanayin saɓani na cin karo zai dabaibaye zamantakewar aure saboda ba a kan manufa ɗaya ake tafiya ba. Dukkan malallan mutum yana samun nasara ne saboda ɗabi'ar tsayuwa akan manufa. A cikin manufar samar da ɗan adam za mu iya fahimtar gamammiyar manufar aure. Ya kai ango da amarya, manufar ku ta farko ta kasance zaman ibada ne da neman yarda Allah ba al'ada ba. Za mu ɗora a mako na gaba daga inda muka kwana a yau. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Sanda ƙoƙari malama, Allah ya sanya a mizani, ya sa waɗanda aka yi domin su suna ji kuma suna amfana. Fanninmu na lafiyar jarirai na wannan rana ya yi duba ne akan wannan yanayi da muke ciki na sanyi. Salma Hamisu Musa, muna tare.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayanin yadda ya kamata iyaye mata su kula da jarirai da yara a wannan lokaci na sanyi.
Sannan kamar yadda muka ce, yara da suke da ciwon da ya shafi numfashi yana iya tashi lokacin hunturu. Yara da suke da asma ya kamata a kula da su, a tabbatar ba su fita inda da hazo ba, sannan kuma a ringa amfani da inhaler ta kare kamuwa da tayar da asma idan suna tare da asma. Sannan kamar yara da suke da ciwon amosanin jini wato sickle cell, ya kamata idan lokacin sanyin nan a ringa saka musu kaya mai zafi, sannan a ringa ba su ruwa suna sha akai-akai don a kare su daga kamuwa da tashin wannan ciwo na amosanin jini wato sickle cell. Sannan ya kamata a sa yara su ringa shan ruwa akai-akai lokacin sanyi, ba dole ka a bari su sha ruwan sanyi, ruwa mai ɗan ɗumi-ɗumi wanda ba shi da sanyi da zai illatar da su. A iya ba su kuma ruwan shayi su ringa sha, sannan a ringa ba su kayan marmari, kayan itace, fruits kenan, suna ci akai-akai. Kada a ba su kayan sanyi, kankara, ice cream, ruwan lemo mai sanyi, kada a ringa ba yara. Sannan idan kuma an ga yaro ya samu wani ciwo wanda ya fi ƙarfin abin da uwa ta iya fahimta, a hanzarta a kai su asibiti domin likitoci su duba su, su gane abin da ke damun su, su ba da magani.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
An gaida maman Aiman. A rana 22 ga watan da muke ciki, da misalin ƙarfe 10 na safe, za a tantancewa ga waɗanda suka biya kuɗin makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, wacce ta yi fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci daga matakin farko da kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe. A taho da rasiti da biro da kuma takarda. Kuma suna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau da kuma ƙwarewa da magana a harshen Turanci a sauƙaƙe. Har yanzu makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road suna ɗiban ɗalibai, sai a hanzarta a je ofishinsu da ke Musa Abba Plaza jikin Zenith Bank Zoo Road da kuma kantin Sadaraki da ke kallon gidan zoo. Manufarsu ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo. Ina masu son sayan wayar hannu, kayan siya tsinke a bakin kaba. Kamfanin Fage Communication na siyar da wayoyi iri-iri masu nagarta da ba da bashi ta yadda mutum zai biya a cikin watanni 6, 5, 4 ko kuma wata 3. Za a biya kashi 50% na kuɗin wayar da mutum yake so. Za kuma a zo da voters card ko national ID card, wato katin ɗan ƙasa. Maza hanzarta ka je Fage Communication domin siyan taka wayar. Suna nan a lamba 2 kan titin Beirut kusa da gidan man Ondo. Domin ƙarin bayani a kira lambar waya 07060803020 ko kuma 08107054455. Waɗanda za su iya cin moriyar bashin daga 'yan shekaru 25 ne zuwa 55. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazo. Muzammil Ibrahim ya kasai shi ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki kuwa shi ya sa min idanu. Abba Ibrahim Lafazi ke sada da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji ƙan iyayenmu.
Waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah, ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.